أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka wanda wannan gidan TV mai albarka Albayan ZMF ya ɗauki nauyin kawo muku, shirin da yake bayani akan tarihin makaranta Alƙur'ani su 10 da kuma rawayansu su 20. A yau muna Laraba, 5 ga watan 4, shekara ta 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiyya. A darasin da ya gabata mu ajiye wato akan tarihin al'imamul Bazzi, wanda muka yi tarihinsa, ɗaya daga cikin rawaye guda biyu na alƙari'ul Makki, shine Abdullahi ibn Kathir, wanda kuma a cikin wancan darasin mun kammala tarihin al'imamul Bazzi. A yau kuma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga tarihin wato ɗaya daga cikin rawayensa, ko mu ce rawi na biyu, shine Imam Qumbul. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu a cikin wannan karatu kuma ya samu dace. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya mana mawafaka a cikin wannan darussa da muke yi. Su kuma masu ɗaukan wannan shiri, Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su baki ɗaya da masu sauraro, Allah ya samu yi tarayya a cikin ladar da ake samu gurin wato karatun Alkur'ani mai girma da kuma yaɗa ilmomin karatun Alkur'ani mai girma. Malam ya ce Ƙumbul, wato Ƙumbul kenan. Huwa Muhammad ibn Abdurrahman, sunansa Muhammad dan Abdurrahman bin Khalid dan Khalid bin Muhammad dan Muhammad bin Sa'id dan Sa'id Al-Makhzumi shine danganinsa, Al-Makki, wato mutumin Makka. Wa kunyatuhu, alkunyarsa Abu Amr, ana yi masa alkunya da Abu Amr. Wa laqabuhu, laƙabinsa Ƙumbul, ana yi masa laƙabi da Ƙumbul. Shikenan Muhammad bin Abdurrahman, wato ana yi masa alkunya a ce Abu Amr, amma laƙabinsa wanda aka fi saninsa da shi shine Ƙumbul. Waqtulifa, malaman tarihi sun yi saɓani fi sababi talaqqubihi bi hadha al-laqab, a cikin sababin yi masa laƙabi da wannan laƙabi a ce masa Ƙumbul. Faƙila, an ce li'annahu min baitin bi Makka, saboda shi ya fito ne daga wani gida a cikin Makka, yuqalu lahum, ana ce da su Alqanabila, ana ce da su Alqanabila. To sai aka ce da shi Ƙumbul saboda dangantaka na wannan ƙabila ɗin a cikin Makka ta cikin ta Larabawa. Kamar yadda ake ce ma wane Bagobiri, kaga saboda ƙila danginsa Gobirawa, to sai a ce Bagobiri. To waɗansu sun ce haka, ko a ce Bahaushe saboda ya fito daga cikin ƙabilar Hausa. Waƙila, waɗansu suka ce listi'malihi dawa'an, saboda yana aiki da wani magani, yuqalu lahu, ana ce da maganin Ƙumbil ko Ƙambil, shi sunan maganin kenan.
Ma'rufun inda sayadila, wato wannan maganin sananne ne a gurin masu kemis kemis, masu sai da magani, sun san wannan maganin da ake ce ma Qumbil. Lida'in kana bi, saboda wani rashin lafiya da ya kasance ga shi Imamu Qumbul, to sai na amfani da wannan maganin. Falamma akthara minhu, yayin da ya yawaita da amfani da wannan maganin, a urifa bih, sai aka san shi da amfani da wannan maganin. Wa hudhifatil ya'u takhfifan, to sai an ka shafi ya'un saboda a sawwaƙe ga kalma ɗin, ba sai an ce Qumbil ba, sai a ce Qumbul kawai shikenan. To waɗansu sun ce daga wannan ne aka sa mashi Qumbul. Duka dai haɗa riwaya biyu ɗin yana iya yiwuwa, wato na sababin sa masa wannan laƙabi na Qumbul. Wulida bi Makka, shi Imamu Qumbul an haife shi a garin Makka sanata 195, wato shekara ta 195 ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha alqira'ata aradan, ya karɓi karatun alqur'anin sa, wato yana karantawa ana ji, shine aradan. An Ahmad ibn Muhammad ibn Aun an-Nabbal, wato ya karɓi karatunsa, yayi karatun alqur'ani daga Ahmad ibn dan Muhammad dan Aun an-Nabbal, wato shi ma laƙabinsa ne. Ya ce ardan kamar ya karanta masa yana ji, shine ardan. Ya ce wasu sama'an, shi ko malamin ya karanta masa ya ji, kuma shi kuma ya sake biyawa, to shine aka ce ardan wa sama'an. In ko an ce sama'an, wato ya ji kawai, ya ji gare shi, ga malamin na karantawa, kamar malami ya karanta ma ɗalibai karatu su 5 ko su 10 ko su 100, yana karantawa suna ji. Idan an gama, kowa ya je ya yi muraja'arsa. To in suka sake dawowa suka sake maimaita abin da ya karanta musu, to shine sai a ce ardan wa sama'an. Ya karanta musu sun ji, sun sake karantawa kuma ya ji. To in an ce ardan, to ya karanta kawai ya ji, ba tare da shi malamin ya sake wato ya karanta masa ba, saboda yawan ɗalibai da suke da shi a wannan lokaci, ko kuma a ce irin yanzu idan ɗalibai sun yawa, to ba lallai ba ne a samu cewa sai malami ya karanta ma ɗalibi sannan ɗalibi ya sake karantawa kuma gaban malami ba, sai dai a wadatu da ɗaya, ko dai ɗalibi ya je ya muraja'a ya zo ya biya a gyara masa, ko kuma a biya masa shi sai ya je wato ya yi muraja'a, in ya iya yana iya biyawa ga wani, ko kuma kawai shi kenan wato ya ci gaba da karatunsa. Amma haɗawa biyu ɗin ya fi inda lokaci. Wa Ahmad al-Bazzi, kuma shi Qumbul ya yi karatu ga al-Bazzi, ɗaya daga cikin rawin wato Ibn Kathir. To shi Qumbul ya yi karatu ga rawin shine Bazzi. Al-mutaqaddim dhikruhu, wanda ambatonsa ya gabata, shi al-Bazzi ɗin wanda aka yi tarjumar sa a darasin da ya gabata. To shi Qumbul yana daga cikin ɗaliban al-Bazzi kuma. Wa ala Abil Hasan, haka ya yi karatu ga Abul Hasan, wa shine baban Hasan, Ahmad al-Qawwas, shine Ahmad al-Qawwas. Ala Abil Ikhrit, wato shi wato yayi karatu, shi kuma ya karbo daga Abul Ikhrit. Wahab ibn Wadih, Wahab dan Wadih. Ala Isma'il ibn Shibl, wato shi ko ya karbo ga Isma'il ibn Shibl, wato dan Shibl. Wa Ma'ruf ibn Mishkan, da Ma'ruf dan Mishkan ibn, na'am, an Ibn Kathir, shi ko ya karbo daga Ibn Kathirin, wato shi alqari kenan wanda aka yi bayanin sa a darussan da suka gabata. Wa kana Qumbulun imaman, Imamu Qumbul ya kasance shugaba fil qira'ati, a cikin karatun Alqur'ani, mutqinan, kuma mai kyautata karatunsa, karatunsa babu kurakurai a ciki, ma'ana yana kyautata karatu. Dabitan, Kuma yana haddace abun da ya karɓo daga shekhinsa, kuma yana tsara shi, yana karanta shi daidai ba tare da ɓanna ba. Intahat ilaihi riyasatul iqra'i bil Hijaz, shugabancin karatu ya tuƙe a gurinsa a zamaninsa a Hijaz. In an ce Hijaz shine garin Makka, amma an ce ardul Hijaz ana nufin Makka da Madina, shine ake kira al-Hijaz. Na'am. Wa huwa min ajalli man rawa qira'at Ibn Kathir. Shi Qumbul yana daga cikin mafi girman ɗaliban da suka rawaito ƙira'a daga Ibn Kathir, wa awthaqihim, kuma mafi amintarsu, ma'ana mafi ƙwari, mafi riƙo da ƙira'ar Ibn Kathir. Wa qaddima al-Bazzi alai, an gabatar da Bazzi akan Qumbul, li'annahu a'la sanadan minhu, saboda ya fi shi sanadi. Wato da Bazzi ɗin da Qumbul duka sun ruwaito ƙira'ar su ga Ibn Kathirin akan isnadi, ba wai kai tsaye suka karɓo ta daga Ibn Kathirin ba, kamar yadda bayani ya gabata. Illa sun fi sauran riƙe ƙira'ar Ibn Kathir da haddace ta da karatu da ita. To shi yasa aka danganta ƙira'ar gare su. Shine yake cewa Imam Shatibi yake cewa rawa Ahmad al-Bazzi lahu wa Muhammadun ala sanadin wa huwa al-mulaqab Qumbula. Kaga ya ce ala sanadin, ma'ana akan isnadi, ba kai tsaye sun zauna gaban Ibn Kathirin ba ne. To amma waɗanda suka karɓo daga Ibn Kathirin kai tsaye, su kuma waɗannan, shi kuma Bazzi ya karɓa daga gare su, shi kuma Qumbul shi ma ya karɓa daga wasu, kuma daga cikinsu akwai Bazzi. To dukansu da Bazzi ɗin da Qumbul to sun fi waɗancan shahara a cikin ƙira'ar Ibn Kathir, ma'ana sun fi waɗancan da aka faɗa irin su Ahmad ibn Muhammad ibn Nabbal, irin su Abul Hasan al-Qawwas, irin su Abul Ikhrit da sauransu dai. To Bazzi da Qumbul to sun fi su kula da haddace ƙira'ar Ibn Kathir da karatu da ita da karantarwa da ita. To shi yasa sai aka danganta ƙira'ar gare su, ma'ana riwaya kenan, sai a ce riwayar Bazzi, riwayar Qumbul daga Ibn Kathir, sai aka tsallake su waɗancan malamai ɗin da ke tsakaninsu da Ibn Kathir. Na'am. Ya ce li'annahu a'la sanadan minhu, saboda shi ya fi shi wato ɗaukakar sanad, wato isnadi, domin shi yakan shi Ƙumbul ɗin ya bi ta kan Bazzi sannan aka kai ga Ibn Kathir. Domin tsakanin shi Bazzi da Ibn Kathir, to malaman da ke tsakaninsu to sun fi, ma'ana na Ƙumbul sun fi yawa fiye da Bazzi. To shi yasa sai zan Bazzi sai ake ce mashi a'la sanadan min Qumbul. Idh huwa madhkurun, domin shi Bazzi an ambace shi fi man talaqqa anhum Qumbul, daga cikin waɗanda Qumbul ya karɓi karatu daga gare su, ma'ana shi Bazzi yana daga cikin malaman Qumbul. Qala Abu Abdullah al-Qassa', Abu Abdullah al-Qassa' yana cewa wa kana Qumbul, shi Qumbul ya kasance qa'idan ala shurta bi Makka, wato jagora, kwamanda na folis, 'yan sanda, bi Makka, a garin Makka a zamaninsa, shine shugaba, kwamanda na folis a lokacinsa fa. Li'annahu, saboda a lokacin a Makka, kana la yaliha illa rajulun min ahli al-fadli wal khairi was salah, ba wanda ake ba jagorancin polis, ma'ana ɗan sanda, jami'an tsaro a lokacin a Makka sai ma'abuta fadala, ma'abuta alkhairi, ma'abuta gyaruwa. To su ne ake ba tsaron gari, su ne ake ba makamai, su ne ake ba kula da al'umma. Liyakuna ala haqqin wa sawabin, dan ya kasance akan gaskiya da daidaita, ma'ana da katari, fi ma yubashiruhu min al-hudud wal ahkam, cikin abun da yake gogayya da shi, ma'ana yake a haɗuwa da shi ko yake aikatawa na dokoki da hukunci-hukunci. To kun ga wannan a tsokaci ne ga halin da muke ciki yanzu na ƙyamar Aikin kaki da malamai ke yi da masu karatun Alƙur'ani da sauran dai masu dangantuwa ga abin da ya shafi addini. Yanzu idan wani ya haddace Alƙur'ani ya zo ya ce ma zai shiga soja ko zai shiga aikin polis ko zai shiga ƙur'ani ko ilimi ko abin da ya kama da haka, to duka wannan ya kamata a yi gyara akan wannan. Ma'ana, kasancewa kamar haddace Alƙur'ani ko malamin fiqh ko malamin hadithi ko abin da ya kama da haka, to bai zama hujja ka ce ba za ka yi aikin kaki ba, wai kawai a bar zaune gari ko mutane haka nan kawai gama gari a ce su ne za su aikin tsaro. Wannan bai dace ba. Wannan shi ne ya kawo taɓarɓarewa ma lalacewa a ƙasa ga baki ɗaya, har ya zan da an gama mai kaki to za a ɗauke shi ba mai addini ba, za a ɗauke shi mashayi kawai ga yanan dai wanda bai san mutunci ba, bai san darajar jama'a ba. To kuma haka take faruwa, sai da mafi yawan wanda ake ɗauka waɗanda ba su dace ba ne, sai ka ga ba amana, babu sanin ya kamata, cin hanci da rashawa ya yi yawa dai, saboda masu addini sun kyamaci waɗannan ayyuka ɗin. To wannan kun ga dai ɗaya daga cikin ƙurra'u, manya-manyan makaranta Alƙur'ani, rawayai waɗanda su ne aka karɓi ƙur'ani daga gare su, amma gashi ya zamo shine kwamanda jagora na polis na 'yan sanda a zamaninsa a Makka, don a samu wato shimfiɗa gaskiya da adalci da kuma kawo tsaro a ƙasa. To wannan ya kamata a yi gyara akan wannan. Akwai Qanatul Fajr al-Fada'iyya wadda a kwanan baya wato tana shiraruwa masu kyau. To daga ciki za ga tana shiga ko ina a ƙasashe, tana zaƙalo makaranta Alƙur'ani a gurare daban-daban, sana'o'i daban-daban. To za ka ji akwai wato a makaranta Alƙur'ani injiniyoyi, alƙurra, wato makaranta Alƙur'ani waɗanda suke kuma masu kaki a shurɗa, waɗanda 'yan sanda ne. Kaga mutum ɗan sanda ko soja, amma a tare shi a titi ka je yana karatun Alƙur'ani da ka kuma da tajwidi da ma wani lokacin har da ƙira'o'i. Kaga wani likita ne, wani injiniya ne, wani ɗan kasuwa ne, wani kaza ne, wani ma ɗan tasi ne ma, cikin mota za a tare shi kuma makaranci Alƙur'ani ne. To wannan duka yana nuna cewa ta sana'a ilimi na ƙur'ani ko na hadithi ko na fiqhu baya hana a ce ka sifantu da wata sana'a ta halal wadda za ka kare mutuncinka da iyalanka kuma ka hidimta ma ƙasa. Saboda haka wannan ya kamata a yi gyara akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ya ce fawallauha Qumbulan, sai suka ba Qumbul jagorancin wannan shugabanci na folis, li'ilmihi, saboda iliminsa, domin ilimi an ka ba malami jagoranci to ana tunanin insha Allahu a samu sauƙi kuma a samu dacewa da jagorancinsa. Duk abun da ilimi ya jagoranta ba za a samu matsala ba, amma idan jahilci ya jagoranci abu to ana tunanin abun nan wato ba zai yi kyau ba, musamman ya zamo jahilci kuma irin wanda jahilcin wato murakkabi, wanda a tibis irin wanda ake ce jahili gaba ɗaya, wanda bai san komai ba, ba ilimin addini ba na zamani. Wa fadlihi indahum, da fadlarsa a gurinsu. Wa kana zalika, wato wannan sai ya kasance fi wasati umrihi, a tsakiyar rayuwarsa, ma'ana yana saurayi kenan, yana cikin ƙarfinsa. Fa humidat siratuhu, kuma sai aka yabi wato kyakkyawar ɗabi'arsa da irin yadda ya jagoranci a jami'an tsaro a zamaninsa. Wa rawal qira'ata anhu aradan unasun kathirun, mutane da yawa sun rawaito qira'a da gare shi aradan, ma'ana sun karanta ya saurara. Minhum, daga cikinsu, Abu Rabi'a, akwai Abu Rabi'a Muhammad ibn Ishaq, Muhammad na Ishaq. Wa huwa min ajalli ashabi, kuma yana daga cikin mafi girman sahabbansa, shine ɗalibansa. Wa Muhammad, na'am, wa Muhammad ibn Abdul Aziz, da Muhammad dan Abdul Aziz bin Abdullah dan Abdullah bin Sabbah dan Sabbah. Wa Ahmad ibn Musa, da Ahmad dan Musa bin Mujahid dan Mujahid, mu'allifu kitab, na'am, mu'allifu kitabi as-sab'a, wanda ya littafin da ake cewa as-sab'a. Wa Muhammad ibn Ahmad, da Muhammad dan Ahmad ibn Shambuth, wato wanda aka fi sani da Ibn Shambuth. Wa Abdullah ibn Jubair, da Abdullah ibn Jubair, wa huwa min aqranihi, yana daga cikin tsararrakinsa. Qila, an ce da shi, innahu Wato an ce innahu, shi Qunbul, lamma ta'ina fi sin ko ta'ana fi sin, yayin da wato shekarunsu suka yi rauni, shine ya tsufa. Qata al-iqra'a, ya yanke karantarwa, qabla mautihi, kafin ya rasu, bi 7 sinin, da shekara 7, kamar yadda Imamu Shu'ba yayi, kamar yadda bayanin sai zo nan gaba insha Allah. Wasu qurra'un in mutum ya tsufa to sai ya daina karantarwa, sai ya shagaltu da ibada, sai kuma wato a ina ba sai a koma kawai a yi ta azkaru da sauransu saboda jiki ya yi rauni. Waɗansu kuma za su ci gaba har zuwa wato rasuwa. Ya danganta daga yanayin shekarun mutum. Wani zai tsufa da yawa, wani zai haga yayi 100, wani yayi 100 ba 5, wani ba ɗaya, wani dai haka. To wanda ya irin 100 ɗin nan, to shine za ga ya ɗan yanke karantarwa saboda tsufa ya zo sosai. Waƙila, waɗansu sun ce bi 10 sinin, ya daina karantarwa shekara 10. Wato wufiya, ya rasu, sanata 91, shekara ta sanata 291, wato shekara ta 291 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An 96 sanatan, wato ya rasu yana da shekara 96, bi Makka, kuma an haife shi a Makka, kuma ya rasu a Makka. Wannan shine tarihin Imamu Qunbul a taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladat abinda muka saurara, kuma kurakuran da muka yi, ko kuma abinda muka karanta, Allah ya ba mu ladarsa, kurakuran da muka yi a ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon koyi da magabata, ya ba mu rayuwa irin tasu, kuma ya sa mu gama lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.